Jiya abin lura ne, yau samun ilimi ne da ƙara wayewa, shi kuma gobe gyara tako ne na ci gaba. Haka zaman duniya take, muna rayuwa a cikinta kuma muna ƙara sani. A kullum mutane kan manta aikin alkhairinka na baya, ƙoƙari suke su dinga maka hukunci da laifinka na yanzu. Alhali shi kuma Allah Subhanahu wata'ala yakan share laifin zunubanka na baya, ya saurari tubanka domin ya gafarta maka. Jama'a, wanne daga cikin biyun nan ya fi cancanta ka nemi yarda a wurinsa? Akwai mutanen da muke rayuwa da su, talakawa ne sosai, domin ba su mallaki komai ba face dukiya. Ka kasance mai yawan gode wa Allah dangane da ni'imomin da ya yi maka. Haka rayuwa take, kana so ko baka so, ba za ka taɓa samun sauƙi ba ba tare da ka ɗanɗani raɗaɗin ciwo ba. Ba za ka taɓa koya ba ba tare da ka yi kuskure ba. Ba za ka taɓa cin nasara ba ba tare da ka faɗi ba. Matuƙar a sama kana da wanda ke tare da kai kuma yake tsare ka, to wallahi babu wanda ya isa ya ga bayanka a wannan ɗan ƙaramin ƙasa na duniya. A lokacin da mutane ke yawan aibata ka kuma suke jifanka da munanan maganganu, alhali kai ka san kana kan gaskiya, to ka gode wa Allah da ya shagaltar da su da kai, amma bai shagaltar da kai da su ba.